أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين, وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 12 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 12 ga watan uku miladiya Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Qadiriyya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi bayani tafsirul Qur'an na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana ya sanya mana ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal kullin wijhatun huwa muwalliha wal kullin min al umami ga wal kullin wajhatun, wajhatun mahuskanta ay qiblatun alqibla, wal kullin ta tabbata ga kowane min al'umami daga cikin al'ummomi waɗanda sun ka gabata. Al'ummomin da suka gabace ka ya Rasulullah, Yahudawa da Nasara, ko waɗanda suna da tasu alƙibla inda suke huskanta. Su Yahudu suna fuskantar Baitul Maqdis, su kuma Nasara suna fuskantar mahudar rana, kamar wanda ya gabata. To huwa ai alkullu dukkaninsu, huwa shi ai alkullu kowane daga cikin al'ummomin nan, muwalliha mai jibintar tana wajhahu huska ce, mai jibinta mata na wajhahu huska ta fi salati cikin sallah ce. In zai yi sallah ko zai yi ibada, to wannan alƙiblar tashi ita yake huskanta. Don haka fasabiqu, ku yi da ganganto ga alkhairata, ayyuka na alkhairori. Ai badiru, ku yi gaugawa ila da'ati, zuwa ga ayyuka na da'o'i, ayyuka na da'a Allah, wa qabuliha da karɓarta, karɓar su ayyukan nan na da'a. Duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ga abin da za a yi ko a yi kaza, to sai a karɓa. Min amrul qiblati, na al'amarin alƙiblan nan. Har yau dai maganan nan dai ta alƙibla.
Ku yi riganganto ga da'a Allah ce wanda an kai ku juya ku bar kallon Baitul Maqdisi ku fuskanci ɗakin Ka'aba, to umarni ne na Allah. Sannan shine da'a in kun kai, saboda kowace al'umma suna da inda suke fuskanta. To ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ce ku fuskanci ɗakin Ka'aba. To don haka ku yi riganganto, ku zama waɗanda sun kai rigaye ga haka ne. To ana son rigaye ga ayyukan alkhairi. Shi na ce al'amarin alƙibla wa gairihi, da wani al'amari na alƙibla. Shi aiki na alkhairi koyo shi ana son kai da ganganto gare shi. Koyo shi an ka ce ga wani al'aiki na alkhairi, aiki na ibada na da'a ko na taimakon addini ko al'umma ko wani aiki na da'a Allah wanda ya taho, to kai da ganganto ka zama gaba gaba. Yana daga cikin fassarorin da Allah an kai ma walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal mustaakhirin. Mun san waɗanda ke gabata ga ayyukan alkhairi, da an ka ce ga kaza don sai haga sun yi da ganganto, to ana son haka nan. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samawati wal ardi uiddat lil muttaqina. Wanda kuma sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wal ardi uiddat lil ladzina amanu billahi wa rasulihi wa rusulihi. Ku yi da ganganto ga neman gafara ta Ubangijinku da kuma aljanna wadda faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa, wadda Allah ya tattale ta ga waɗannan da sun kai imani da Allah da manzannin Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Wannan baiwa ce ta Allah. Duk lokacin da kaga mutum Allah ya hore mishi da ganganto ga aikin da'a, da an ce ayi kaza na da'a Allah sai haga ya zumuri yayi, da an ce kaza sai haga ne gaba gaba, to ba ƙaramin alkhairi ba ne, fadala ce ta Ubangiji. Yasa an ka ce hadisin nan na Juma'a, aka ce wanda ya tahi da wurwuri yayi sabko masallacin Juma'a kamar wanda yayi hadaya da taguwa. Mun san ga nau'uka na hadayar taguwa ita ce babba. Sannan wanda abbaya ne shi ko kamar wanda yayi hadaya da mi da nagge. Wanda abbaya ne kamar wanda ya hadaya da rago ko akuya. Wanda abbaya ne kamar wanda ya hadaya da kaza. Wanda ya zo gud liman na huɗu ba shi ko kamar wanda ya da kwai. Saboda mi? Saboda bai yi da ganganto ba. To wancan da ya riga ta ya shi ya samun mi, shi ya samun babban lada. To haka nan na to shi yasa ana son tun da aiki na alkhairi ya tashi ya motsa, to mutane su yi ƙoƙari a samu mi, a samu ka samu kanka cikin waɗanda sun kai da ganganto ga aikin alkhairi. Kamar hadisin nan na masu kuɗi wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya ce zahaba ahlud dusuri, wato fuqara na muhajiruna, wato fakirai daga cikin muhajiruna Ahlus suffati, suka to suna ta ibada, suna ta ibada, sun ka to sun kawo karan masu kuɗi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun ka ce ya rasulullahi, zahaba ahlud dusuri bil ujuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Ya rasulullahi, masu kuɗi sun kwashe komi, sun tahe da darajoji maɗaukaka da ni'imomi da wamammi ranar lahira. Ga ni'ima nan duniya, ga ni'ima lahira, ga manyan-manyan ayyuka da suka yi na lada. Ƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma za ka mina na sun kai muku ahlud dusuri, mina na sun kai muku? Qalu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. In an ka ce ga wata sallah wadda za yi a samu falala, ya Rasulullahi, gaba gare su aka faɗi bisa kunnen su, mu yi su yi. Sannan suna azumi, muna azumi, duk azumin da muka yi, da masu mu Dawuda, da masu azumin Attanin da Alhamis, da masu azumin kwana 3 kowane wata, ya Rasulullahi, duk suna yi. Wasu ma in sun fara azumin sai in sun gaji su aji. Don haka ba mu tsere musu ba. Wa ya tasaddaquna wala natasaddaqu. Sannan babban matsala, ya Rasulullahi, su suna sadaka da dukiyoyinsu, mu ko ba mu da abin da za mu sadaka da shi. Sannan wa ya'tiquna wala na'tiqu. Suna ɗewa ta bayi, su sai bawa ko boya su ɗewata saboda Allah. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa na lada. Su ɗibi dukiyarsu su sai bawa ko boya su ɗewata saboda Allah, muku wala na atiku, ba mu da za mu yi. Qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu sabaqatum man ba'dakum. Yace ba ku bari in faɗa muku wani abu wanda in kun yi shi Wanda zai zama wa mafifici gare ku in ba wanda yayi irin abin da kun kai ba. Masu kuɗi na nan naji sullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin salatan wa salatina. Bari in wada muku, kuna ji? Ahlul amwal ma fa'alna fa fa'alu. Wallahi sun ji lakanin gada kabba mu, fa'ida gada kabba mu, sun ji su ma suna can suna yi ya Rasulullah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ya ce to zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wallahi ni dai babu da zan yi da ku. Wannan zaran baiwa Allah ce yana bashe ta ga wanda ya so. Don haka in Allah ya baka dukiya kamar ya baka mabudi ne na aljanna. Ya baka hanya, ya baka mabudi na shiga aljanna, ya baka alkhairi babba. Kai ƙoƙari ka taimaka ma addini, ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma duk wanda ke da buƙatar taimako gwargwadon ikonka, dan mutum bai wuce gwargwadon iko ne. Allah shi ba mu ikon kiyayewa ya hore mana. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ikon yi. Na'am. Na'am. Ya ɗauke min. To aina ma takunu. Don haka duk inda kun ka zama an ce ku yi da ganganto ga aikin alkhairi, shine fuskanta alƙibla nan da wani alƙibla cikin ayyuka na da'a. Don haka aina ma takunu, duk inda kun ka samu kanku, duk inda kun ka kasance, ya atibikumullahu jami'an. Allah subhanahu wata'ala yana tahowa bikum tare da ku jami'an dukkaninku, ay yajma'ukum. Allah na tara ku yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Fayujazikum, sai Allah fayujaziyakum, sai ya saka muku bi amalikum da ayyukanku. Wa yaj'ala salatakum, Allah ya sanya sallaku ka annaha tamka ita ila jihatin wahidatin, zuwa ga jiha guda take. Duk inda kake, kai dai ka huskanci Kaaba. Da wanda ya huskanci Kaaba shina kudu ya huskance ta arewa, wanda arewa ya huskance ta kudu, wanda ayyamma ya huskance ta gabas kaman mu, wanda a gabas ya huskance ta yamma. To don an ka zo ranar alkiyama duk huska guda za a ba mu. Ba a ce ina masu diben gabas su ce ga mu, ce to ku ga naku. Waɗanda ka diben kaza sun hita ku. Kamar a ce sai wanda ka dibin misali kudu, alƙiblan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya yi lada, a'a, babu wannan. Na'am, duk Allah zai sanya su matsayi guda, don haka ku dai ku cika umarnin Allah ku fuskanci alƙiblan nan. Inna Allah haƙiƙa Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in akan dukkanin komi. Don haka fa ya qadiru yana da iko alal imatati akan kashe ku, wal ihya'i da raya ku, wal jam'i da tara ku ranar alƙiyama. Wa min haythu kharajta, duk sa'ad da ka hita min ayyi makanin daga kowane bige da ya kharajta ka hita lissafar domin tahiya, kamar wurin jihadi ko wata tahiya, to fa walli wajhaka ya rasulullahi, ka jibintar da huska ka ga shadara jahannanta almasjidil harami, masallaci mai alfarma. Daga yau duk inda zakana, duk inda ka tahi, to in za a yi sallah a huskanci almasjidil haram, a huskanci Makka. Kakka ji komai ya rasulullahi, ka yi tabbato su duk mun san dumumuwan da suka yi. Idza sallaita, idan za ka yi sallah. Wa innahu haqiqa wannan ai hazal amru, hazal amra wannan al'amari lal haqq, wallahi shine tabbatacce, shine gaskiya min rabbika daga Ubangijinka. Wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Kabar tunanin Yahudawa da irin dumumuwan da za su yi, kabar tunanin kahiran Makka da irin dumumuwan da za su yi, kabar tunanin munafikai da irin abubuwan da za su yi, kai dai kai abin da Allah ya ce maka, kai tabbatun su. Wannan abin da aka dora ka akai ne shine gaskiya. Su bar sa maka kokonto da ka tana ɗiban Kaba, an dawo an ce ka dibi Baitul Maqdis, yanzu an dawo an ce ka dibi Kaba, kila jibi cewa za a yi ka koma dibin wani wuri, duk ka hita batun wannan. Ka san duk sun kawo wannan kokonton da wannan rikicin don a sa ma wato musulmi shakka cikin al'amarinsu, wanda an ce da yawa daga cikin mutane sun ridda wannan lokaci akan wannan matsala ta juyar da alƙibla. Da yawa waɗanda sun ka ridda saboda munafikai da su Yahudawan da kafiran muka sun samu da suka so an kace an kai ta dumuma. To duk wanda adda ramni da ranke ranke ga addini, to lokacin nan yayi radda. To dama ita jarraba ta Ubangiji ko shi tahowa ta kai, sannan tana iya taho mata inda baka zato baka tunani, Allah ya gwada ka ga addininka. Ahasiban nasu an yaqulu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Ai dole sai an jarraba ka don Allah ya bayyanar da al'amarinka, sai a gwada ka a gani. Sai gashi ga hili ka hito, ashe da ma ba da gaske mutum kai ba. Allah shi kare mu.
Na'am. Wa mallahu, Allah bai zamo bi gafilin mai rafkana ba, ai bai zamo mai bari irin barin mutum wanda an marafkani ba, amma ta'amaluna daga abin da kuke aikata min al-imtisali na biyar umarni ne. Allah bai kyalewa wannan biyar umarni da kuka yi, kuna dibin Makka farko, kun ka da Ka'aba farko, kun ka dawo kuna dibin Baitul Maqdisi, sannan kuka dawo kuna dibin masallaci mai alhurma yanzu ita ce Ka'aba. To duk dai wannan abin Allah na nan sane da shi, duk Allah zai saka muku. Saboda me? Saboda kowane da kun kai bisa ga umarnin Allah kuke. Wa min haythu kharajta, duk inda ka heta, fa walli wajhaka, ka jibinta huska kaga shadarar jahannan ta almazil harami, masallaci mai alhurma. Ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa haythu ma kuntum, duk inda kun ka kasance, fa wallu, ku jibintar da wujuhakum, huskokin ku, shadarahu, jahannan ta masallaci mai alhurma. Mu ku ana magana da mu, an fara magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan an kai magana da mu kamar yadda ya gabata. Karrarahu, ya kunkoma wannan magana tunda ai mun yi irin waɗannan ayoyin can baya ko jiya. To litta akidi, don ƙarfafawa maganan nan fa haka nan take, haka take, ba tashi za ta yi ba, kuma wannan ita a tabbatatta. To don ƙarfafawa, li'annahu, don wannan matsala ta juyar da alƙibla, awwalu nasikhin, shine farkon shahewa, abu mai shahewa na hukunci, waƙa da ya afku fil Islami, cikin musulunci. Shine nasi na farko wanda an ka fara yi cikin musulunci. Da ana yin kaza, a dawo a ce a bari, a dawo a yi kaza. To a ce ga wani hukunci ya shahe wani hukunci, ko wata aya ta to ta shahe wani hukunci, ana yin abu kaza, yanzu an dawo an ce a bari ne, ga abin da za a yi. To wannan matsala ta juyar da alƙibla ita ce matsala ta farko wadda an ka fara yi. To shi yasa abin yake da nauyi, shi yasa ka ganin Allah ya zuba ayoyi rututu domin a natsar da mutane, a kwantar san musu da hankali, a tabbatar musu da imaninsu, da kuma cewa ladarsu ta farko ta Makka da ladarsu ta watannin nan shidda, wata 16 ko 17 da sun kai suna dibin Baitul Maqdisi, da kuma yanzu duk ladarsu na nan, babu wanda za ta mi, babu wanda za ta naƙasi go, babu wanda za ta naƙasi, babu wanda za a tauye musu. Wal istiqbalu, fuskanta alqibla, inji Mallam Abdullahi ya ce, ya hasulu, shina samuwa bi ta yaqunihi, ta hanyar tabbatar shi, sakankance shi. To ga wa ka iya tabbatar da fuskanta alqibla? Liman bi Makkata, ga wanda an Makka. Ai babu wanda adda yaqini ya fuskanci Kaaba in ba wanda an Makka ba. Ko wanda an Makka, sai wanda a harami, wanda an masallaci, shi dai adda yaqini ya fuskanci Kaaba. Sannan wa mihrabin nabi, shi ma da mihrabi wurin sallar annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma wanda an mihrabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi dai adda yaqini ya huskanci Kaaba. Lalle mihrabin nan inda Annabi ka sallah, to shi tabbas Kaaba daidai ɗakin yake huskanta. Amma in ba shi babu yaqini, kowa jiha ta ya kallo, tunda shi mihrabin Annabi bisa ga wahayi an ka hidda wannan mihrabi. Kaaba shi kallo daidai inda Kaaba yake nan na shi kallo. To wan ba nan ka tawo ba, ko zan ka kalli Kaaba, ko ka to inda mihrabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dabra da shi kai sallah, to nan dai adda yaqini ka huskanci Kaaba, ya zai ita ta ka huskanta sai da kake tsaye kana sallah. Wa bil ijtihadi, ko wato fuskanta alqibla yana samuwa ta hanyar ijtihadi, yin ƙoƙari a gano inda alqibla take ta hanyar biye ilimin taurari, ko alamomi na bugawa iska, ko alamomi na duwatsu, ko abin da ya kama da haka nan. A ce kaga duci ga yanan can da yake su garuruwan duwatsu na, ai wannan dutsen dama gare shi nan Makka take, nan Kaaba take, ko hagu gare shi nan Kaaba take, ko da ka dauranta da wannan duci daidai yake da Kaaba. Mutanen da a wuri kaza, tunda suna alamomi na waɗanda ba su canzawa, to ana iya gano alƙibla ta su ga waɗanda a can. Ko ta hanyar bugawa iska, in kamar mu da alƙibla mu take gabas, to sai a ce wanga iska na na gabas, da ka wanga iska da ka buguwa lalle iskan gabas na, ana gano shi. Don haka lalle inda iskan nan ka tahowa nan alƙibla take, nan gabas take, don haka ka dibi gabas ka yi sallah. Ko tauraruwa, an ce akwai wadda ka hitowa nan wajen arewa, wadda in mutum ya ɗan dabranta mai shi ta ko daidai kunne ne yana na hagu, to nan na alƙibla take. Mallamin mu Mallam Bello Mai Dala yana daga cikin waɗanda Allah ya wa wannan baiwa ta sanin alƙibla. Ana nema ne so da yawa in za a gina masallaci, Allah ya bashi wannan.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. Liman bisar alaqada, daga waɗanda a sauran sasannin duniya, to su ko duk sai ayi ijtihadi in kadara, in ya samu iko shi ma alaiha akan ijtihadin. Kana cikin daji kana tahiya, ko kana garin da ba gari na musulunci ba, babu rana, kai ba sanin taurari kai ba, kila babu rana saboda hadari ko yanayi na gari ya zan rana kila wani abu ya ruhe ta, sannan ba da daddare balle ka san taurari. To kaga tunda babu rana baka san inda rana ta hito ba, ko inda rana ta hito ma ko ka san inda ta hito baka san inda jihar Kaba take ba wannan ƙasar, tunda ba lalle na duk inda rana ta hito nan alƙibla take ba. Mu da adda wannan ƙa'ida, eh, da ka tahi inda ba nan ba, to wani hukunci na zaka hawa daban. To sai ka to baka san inda alƙibla take ba, zaka yi sallah. Sannan kai ba masanin taurari kake ba, balle ka san tauraron da zaka dabranta da shi a daidai da ka ba, baka sani ba. Sannan babu wani mallami ƙasar wanda zaka tambaya saboda ba ƙasar musulunci ta ba. To a azayi ya ce kalla da musulmi sai shiratayo da musulmi, sai shi ta biyar gari. Da ya ga wani musulmi ya aza shi yada yana sallah, to shi ma sai ya dabranta da inda ya aza shi ma sai shi yi sallah. Ko in ya haɗu da musulmi, musulmi kake yi musulmi, to Allah yana alƙibla, sai ce aina alƙibla. In kai haka to sai kai haka kaɗan, to nan aka ce ma alƙibla. Kana ganin haka nan ko Abuja ka tahi za ka ga da waya ka samu Abuja ana sallah daidai, sai ka ga ana ta karkace karkace, saboda duk wanda an ka ga dama haka aka aza gidajen. Eh, ba kowane gida haka samu alƙibla ce sat. Akwai su kan bance babu, akwai su gaskiya waɗanda masu su sun tsaya sun daidaita su hidda alƙiblarsu. Amma da yawa wasu gidaje da wasu wurare kana iske sai an ɗan karkata, ana ta karkace karkace sannan a yi sallah. To balle inda ba Abuja ba kenan. To kalla da shiratayo da musulman musulmi aqilan mai hankali arifin wanda an masa ne bil qiblati da alqibla, duk inda ya faɗa mai na alqibla sai shadda da shi, shi unhani da shi. Wa ya adamahu, in ya rasa musulmin ha, ya zangarin gaba ɗaya babu kowane musulmi ko bai haɗu da shi ba, shi bai sa alƙibla ba, waɗanda annan ba ko batun alƙibla suka yi ba don ko sallar mamakin da suka yi, eh, mamakin suka yi ma mutum ya to yana sallah. To sallah shi sallah ila haisu sha'a, zuwa ga inda ya so. Ina mai askari ka cewa in tahayyara ku tahayyara jihatan, in ya ɗimoce ma'ana ya rasa inda alƙibla take ya kasa ganewa, bai samu wanda ke nuna mishi alƙibla ba, sannan babu wata alama wadda zai gano alƙibla da ita, to tahayyara jihatan sai ya zaɓi jiha sai shi yi sallah. Kuma an ce wakila mi amma waqtira mallam Abdullahi ya ce an zaɓi an yi salliya arba'a salawatin ila arba'i jihatin, shine kamar kauli na biyu wanda mai askari ya kawo. An ce shi na sallah zuwa ga jihohi huɗu, jihohi guda huɗu. Mallam Nuru baka gane inda alƙibla take ba, babu wani wanda zaka tambaya, eh, babu musulmi garin, ƙasar ba ta musulunci ta, babu mihrabi na masallacin kowa. Sannan ba batun wayar rana ba, ba lalle na fa rana inda take dibi nan inda ta fito na alƙibla, ba lalle na ba wannan. Nan in kana nan in ƙasashen mu nan na take haka nan kaji. Da ka bar Sokoto wani hukunci zaka hawa daban, za ka ga ana ta abin. In ka tafi ƙasashen can za ka ga ana yan karkace karkace haka, za ka ga alƙiblar na bi juya maka saboda nisan ya. Tunda in ka tafi Lagos kaga tsakaninka da Sokoto kilomita 1000, kuma haka haka kudu na ka kai kudu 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 haka kana ɗanye gabas gabas ko kudu maso yamma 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 haka, kaga dole abu ya canza. Amma dai mahiyawa duk dai wanda a yankin Najeriya gabas aka dibi, sai dai wurin karkatawa za a ga a ɗan karkata na a ɗan karkata na. To sai ka yi sallah, sai ka zaɓi ɗai ka ce to sai ka yi irin abin nan na yara da nan da na ina na kaso albarkar Shehu ta faɗi nan. To sai ka yi abin ka ne sai albarkar Shehu duk inda ta faɗa sai ka yi sallar ka can. Ba yara ka yi haka nan ba, da nan da nan ina na kaso albarkar Shehu ta faɗi nan, sai ka kabbata sallar ka ɗaya ka yi iƙama. To shi ne wasu mallamai sun ka ce a'a, sallah huɗu za ka yi, ba dai kana gano gabas yamma kudu arewa ba, yi ina ganowa don na ga inda rana ta hito. A ce to ka dibi mahudar rana, ka dibi arewa, ka dibi yamma, ka dibi kudu, ko wacce ka yi sallah huɗu. Duk inda ta faɗa rataya shi kenan kayi guda insha Allah. To kai ya zan kuma ya zan kila gabas maso arewa take alƙiblat. To wa in tabayyana lahul khada'u, bayan yayi sallolin ga koko ya zabi alƙibla yayi, ya zabi jiha yayi, Ga kaulin da ya ce ya zabi jihar da yake so. Koko bayan yayi sallolin guda huɗu, ya dibi gabas sambai, arewa sambai, kudu sambai, yamma sambai, yayi sallah. To sai alkhada'u, kure ta bayyana, ya bayyana lahu gare shi fil qiblati, ga alqibla. Sai bayan ya kare ya ce, "Ah, mallan, sallah ta kai, na ga kana dibin yamma." Ya ce, "Ai alqibla tsakanin kudu da yamma take, ko tsakanin gabas da arewa take. Kaga kenan baka yi ko guda ba." To a da sai ya mai suwa fil waqti, cikin lokaci in akwai shi. Dama duk lokacin da kaji an ce a ada fil waqti, mutun ya mai da sallah cikin lokaci, to ana nuhin mustahabbi na. Wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatun wala tu'adu minhu nafilatu wal fa'itatu. Duk lokacin da aka ce a mai da sallah cikin lokaci, to lalle mai su wannan mustahabbi ne, ba lalle ba ne, mustahabbi ne, an so ka mai suwa. Shi yasa duk abin da an ka cewa ka mai da sallah a kai ne ta farilla cikin lokaci, to in sallar nafila na ta yi. Sallar nafila ta ka kai ko da ya to ka sallama sallar nafila ka yi qablal zuhuri misali, ko qablal asri. To sai tambaye ka, mallam, sallah ta kai? Yace ina kaddi ba, ya ce nan ne di, ya ce to ai ba na alƙibla take ba. Sai ta to ai shikenan, yanzu in ta farilla sai in dibi can, waccan nafila ta kai ta yi gama ne. Dole Allah ya kuna lannasi, ai al-yahudi aw al-mushrikina, hujjatun Allah, domin kada hujjatun hujja Allah ya kuna, kada ta zamo lannasi ga mutane, alaikum ga akanku, kada hujja ta zamo ga kahiran nan akanku, ai al-yahudi yahudawa, kai zan su samu hujja akanku, aw al-mushrikina ko mushrikai zan sun samu hujja akanku akan wannan juyawa da kun kai kun ka dibi ɗakin Kaaba. Illatun illa ne liqauli da anka ce li Allah ya kuna linnas alaikum hujjatun, don kada hujja ta zamo makahirai akan ku, illa ne da anka ce fa wallu wujuhakum, to ku juyar da huskokin ku jihar masallaci mai alfarma, don kada kahirai al-yahudi yahudawa ko mushrikan Makka ya zamo suna da hujja akan ku, ay mujalalatun jayayya fi tawalli ga juyawar da kun kai kun ka dibi ɗakin Kaaba. Ai la tantafi hujjatul yahudi, don hujja yahudawa ta koru akan ku. Mi a hujjar su? Sun ka ce yajhadu dinana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Madina yayi hijira, sai aka umarce shi ya kalli Baitul Maqdis. To sai sun ka kama wadin to ai kun gani, yajhadu dinana wa yattabi'u qiblatana, mu hada muku ha addinin namu shi a gaskiya, don gashi yanzu sallar ma da ya taho da ita ai alqibla mu shi kadibi. Yajhadu yana musun dinana addinin mu, amma wa yattabi'u qiblatana shina bi alqiblan mu. To tunda addinin mu ko lalle kenan shi a gaskiya, shina biya addinin mu ne, shina musun addinin mu, amma yana biya alqiblan mu. To kenan lalle alqiblan mu ita a gaskiya, addinin mu kenan shi a gaskiya. Wa hujjatul mushrikina, da kuma hujjar mushrikai su ko na Makka, suka ce yadda millata Ibrahima, shina iddi'a'in addini ne irin addinin Annabi Ibrahimu na, millata Ibrahima hanifan, ya ce addinin Annabi Ibrahimu na, amma wa yukhalifu qiblatahu, kuma yana saba ma qiblatai. Kaga nan duk an yi mi, duk an ruhe musu baki. Su Yahudawa sun kama talla, ai mu faɗa muku gashi yana suka addinin mu, amma dai dole alƙibla mu shi kadibi, ya nuna kenan addinin nan namu shi an na gaskiya. Ƙarshe dai dole dawa za a yi a ce addinin nan namu za a yi, don gashi yanzu addinin alƙibla mu sha kallo. Kaga an ruhe musu baki, ya bar biya. Sannan can da ya bar kallon Kaba, ya ce addinin Annabi Ibrahimu na yake bisa gare shi, amma ya bar Kaba, sai mushrikan Makka sun ka kama waɗi mushrikan Larabawa, a to shi ya ce addinin Annabi Ibrahimu na, amma kuma ya rabu da alƙibla Annabi Ibrahimu ita ce Kaba. To yanzu an dawo ana dibin Kaba, kaga an ruhe musu baki, babu wata hujja gare su, Allah ya kashe musu hujja. To illal ladina zalamu, sai ho waɗannan da sun kai zalunci minhum daga cikin su, waɗanda azzalumai suka zalunci kansu, su ne wa? Su ne munafikai. Fa innahum saqiqa su yaquluna, suna cewa ma tahawwala bai juya ba ilaiha zuwa ga alqibla nan ta Makka ta Kaaba, illa mailan, sai don karkata ila dini abaihi, zuwa ga addinin uwaye ne. Wallahi addinin nan na uwaye ne na bautar gumaka, shi na aggare ne yadda mai tsaye gare shi na dawo yana dibin Makka. Munafikai su dan Ubay da shi da jama'a ta ne ce hawa an tuno da gida, hawa ina ai bai iya ba, ya tuno da gida.
To shine Allah ya ce illal ladina zalamu minhum, to su kan waɗanga kai tabbatun su. To dukkanin su fala takhshaw na fala takhshawhum, kada ka ji tsoron su ya Rasulullahi fi zalika, ga waɗannan maganganu da suka yi. Wakhshawni ka wakhshawni, ka ji tsoro na ni dai. Fala tukhalifu, kada ku saba ma ma amartukum, abin da umurce ku bihi da shi, li ahfazakum, domin in tsare ku in kiyaye ku. Kada ku saba ma abin nan da ni umurce ku da shi na huskanta alƙiblan ni ko duk Allah zan tsare ku daga dukkanin sharrin su da duk wani aibi da duk wani abu wanda zai samo ku akan juya wannan da kun kai daga alƙiblan nan tasu ta Baitul Maqdis, kun kada kuna diba alƙiblar Kaaba. Na'am. Wali utimma, haka nan domin in cika ni'imati alaikum, ni'imata da ni alaikum akan ku, bil hidayati, da shari'a, ila ma'alimi, zuwa ga alamomin dinukum, addininku, wanda alamomin addinin ku shine huskantar ɗakin nan na Kaaba. Wal mautu, da kuma mutuwa, alal islam, bisa ga musulunci wanda aka ingantacce, wa dukhulil jannati, da shiga aljanna, wanda shi babbar cika ni'ima Allah ka azurta mu. Wala allakum, kuma ko cewa ku ta hada duna kuna shirya ilal haqqi, zuwa gaskiya. Lalle idan kuka fuskanci alƙiblan nan kun ka bi abin nan da an ka umarce ku, to lalle kuna shiryuwa zuwa ga gaskiya. A wadai sun ce ita la'alla duk inda ta taho cikin Qur'ani to ba batun zato ta kai ba, ba wai tara jina ba. Lalle abin nan da Allah ya kawo la'alla akai ne, to in kai shi lalle zaka samu abin nan da an ka hudi bayan ta. Don haka la'allakum tahtaduna, lalle idan kuka bi umarnin Ubangiji na huskanta alƙiblan nan, sannan kun ka ƙi jin tsoron su akan ɗumumuwa da maganganun da suka yi muku akan kun bar kallon Baitul Maqdis kun dawo kuna dibin Kaaba, kun kai shi don Allah, to lalle Allah zai shirye shi ku zuwa ga gaskiya. Wannan haka yake, bai tashi. Ba wai mai yiwa na Allah ya shirye shi ku ba, a'a. Don wani.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتك ويزكيكم
Ayatina yatlu alaikum.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce kama arsalna, tamka aikowan mu da muka yi, rasulan, manzo, fikum, cikin ku, kuma manzon nan minkum, na daggare ku. To shi kama arsalna jari da majarurin nan muta'alliqun bi utimma. Ai wali utimma, domin in cika ni'imati, ni'imata, alaikum, gare ku, itimaman, cikawa, ka itimamina, tamkar cikawar da mun kai, bi irsalina, da aikowa mu, rasulan, manzo, minkum, da na daggare ku, kuma fikum, cikin ku. An aiko muku manzo, an cika muku ni'ima. Allah ya cika muku ni'ima ta shari'a. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya aiko muku manzo, daga cikin cikan ni'imar na aiko muku manzon da an kai, wanda manzon nan dan ku na cikin ku ya tashi, sannan an ka aiko shi cikin ku, daggare ku kuma cikin ku. An ka aiko muku shi kuma ɗan ku na kun san shi, ba wani an ka tayi an ka zaɓo wani manzo cikin Yahudawa ko cikin Nasara, ma'ana cikin Banu Isra'ila an ka aiko ma Larabawa shi ba. To wannan ai shi ma ni'ima ce ba karama ba. Wayu na'am. Muhammadan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya tulu, shina karanta, ayatina, ayoyin mu, alqur'ana, alqur'ani, wa yuzakkikum, kuma shina tsarkake ku, yudahhirukum, shina tsarkake ku, mina shirki, daga shirka, wato hada Allah da bauta, bautar gumaka da sauransu. Wa yu'allimukum, sannan yana sanar ku, alkitaba, alqur'ani, daga cikin ni'imar da Allah ya muku, aiko muku wannan manzo wanda yana tsarkake, ya tsarkake ku daga dukkanin shirka, ya zan kun ka zama musulmi mu'minai waɗanda ba su shirka ma Allah. Sannan daga cikin ni'imar wannan manzo yana sanar ku alqur'ani, Wal hikimata, da hikima, ai ma fihi, abin da a ciki ne, min al ahkami, na hukumce hukumci. Wannan yana daga cikin wato ni'imomi waɗanda Allah ya wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan alqur'ani wanda an ka zo da shi kuma Allah ya sauƙaƙe shi, wanda babu wani littafi na Allah wanda an ka samu an ka sauƙaƙe karatu ne da sauƙin fahimta ta da sauƙin hadda ta irin alqur'ani mai girma. Don abin da zai baka mamaki, yanzu sai ka ga duk da su kahiran na yanzu, sai ka ga littafin nasu wanda suka cewa shine al littafin Bible ɗin, to sai ka ga musulmin mu nan na haddace shi. Sai ka ga musulmi ya iya Bible, ya ƙware ƙwarewa ta ƙarshe, sai a ɗauko rabaran babba, sai ka ga musulmi ne mai wasa kura cikin Bible, duk ya rikice shi ya dabirce shi, ya ce diba wuri kaza, diba aya ta kaza, chapter kaza verses kaza, chapter kaza verses kaza, John kaza, ayi tai duk su rikice su. To wannan ni'ima ce ta Ubangiji, kuma mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai a ga mutum an karanta aya Qur'ani, ya karanto aya cikin Bible wanda a fasto bai ko santa ba, kamar bai taba janta ba. Sai a ce in na faɗa ma inda an ka kawo cikin Bible an yi kaza, kana yadda? Sai ya ce ina yadda. Sai a ɗauko ɗaya a ce buɗo shahi kaza, sura ta kaza, aya ta kaza. Sai ya diba, sai ya ga kamar ba haka nan na. Sai ga an ce mutum ya karanta, sai shi shu. To duk dai hikima annabi, a duk wato mu'jiza Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta. To haka shi ma Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe alqur'ani, wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Allah ya ce mun sauƙaƙe alqur'ani gare ku. In kana karatu ne, kana karatu ka bi hanyar ta haddace, sai ga Allah ya sauƙaƙe maka haddace alqur'ani. Sannan in ka to kana koyon alqur'ani, duk da ka ganin baka iya ba, wallahi da ka tayi gaban mallami yanzu kana iya. Don alƙawarin Ubangiji na, wala qad yassarna alqur'ana lizikri. Kai ka ganin baka iya ba, da ka tayi gaban haka ga kidan bakinka na hillanci, baka san abin da kaka faɗi ba, amma kuma da shi na zaka iya tadda bakin kuma lahiya lau da kasan mai yi da Larabci ko mai yi da Hausa yayi, baka san ko mina na kaka faɗi ba. To alihi masi do ya a a, to alihi masi las ya a i, to alihi turi ya a u, to alihi hoyi ya a a ko a u, yamli ya a e ho da alihi badol don ya arat. Wallan nuru ka tun huko ka gane kai babu ka san mina na haka waɗi, amma yare na ka kai. Amma cikin haka nan da yake Qur'ani na za a koyo, sai Allah ya sauƙaƙe ma, sai ka ji ɗaya ka iya, sai ka to da haka nan kana tadda bakin na Qur'ani kuma haka heri. Tunda duk haka nan mun kai, sai da ba ta hanya ce har mun ka gano na Hausa, ba mu koye shi ga kowa ba. Ta hanyar wannan na hellancin mun ka gano na Hausa, ba mu koye shi ga kowa ba. Ka gani? To wannan duk sauƙaƙewa ta. Abu Huraira ya ce waton na'am, yaro ya ci hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi qudusi, ya ce Annabi sallallahu subhanahu wataala ya ce waja'altu min ummatika aqwaman qulubuhum anajilahum. Yace na sanya wasu mutane cikin al'ummarka, zukatansu su ne littafansu. Sai haga mutum zamne, amma duk ilmin duniyar ga kamar ya tara shi, Allah ya tara mai shi. Duk inda ka taɓo shi kamar ka taɓo abin ga, duk inda ka taɓo sai ka ga ɗaya ya tuma. Kaga wata baiwa ta ta Ubangiji. To al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wa wannan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ya ce law aradtu an uwaqira min al-fatihati hamla 70 ba'ira la fa'altu. Yace wallahi da na so in wara qumi 70 in yi musu darma musu kayan tafsirin Fatiha, raƙumi 70, in rubuta littafai na tafsirin Fatiha ɗaya in nauye yadda raƙumi 70, ya ce wallahi la fa'altu, da na aikata, saboda irin Fatiha, irin abin da Allah ya sa cikin ta. Fatiha fa ba Qur'ani ba, ba tafsirin Qur'ani ba, tafsirin Fatiha. Yawa raƙumi 70 lodi da littafin tafsirin Fatiha, ya ce inda na so da na yi haka nan.
Yace cikin wannan ma'ana akwai abin da Sayyiduna Ali al-Khawas, Shehin Shaw Abdul Wahhab Sha'rani, ya ce mimma manna Allahu bihi alayya an a'dani mi'ata alfin wa tis'atin wa tis'ina alfan min ulumil fatihati. Yace daga cikin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya min, Allah ya bani waton 199,000, 199,000 daga cikin ilmin mukan Fatiha. Mas'ala, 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 mas'ala wadda a cikin Fatiha Allah ya sanashe ni 199,000. Wannan baiwa ta Allah ya min. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. To wannan al'umma annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To ne. To shine Allah ya ce wa yu'allimukumul kitaba, Allah ya sanar shi ku alkitaba, littahi shine alqur'ani, wal hikmata, da hikima, ay ma fihi, abin da a cikin qur'ani, min al ahkami, na hukumce hukumce. Wa yu'allimukum, kuma Allah ya sanar shi ku ma lam takunu, abin da ba ku zama ta'lamuna kun sani ba, ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanzu lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san ilmin nahwu, eh, irin sai lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama, don sayyidina Abubakar, sayyidina Umar da Usman, ko labarin nahwu suna da? Ai sai lokacin sayyidina Ali ibn Abi Talib, Abul Aswad ad-Du'ali, shi ya fara kawo matsala ta mi ta nahwu. To dan nan an ka fara abin nan dini ana ta dauri ne, balle ilimin balaga, balle sauran ilimin mukka, a ce wanga ilmi na na sanin tafsirin Qur'ani, wannan ilmi na na sanin hadisi, wannan ilmi na na fiqh, usulul fiqh usulan wa furu'an, al-fiqh usulan wa furu'an, da sauran ilmin mukka, balle sauran ilmin mukka ɗaya na magana haka, da sauran ilmin mukka na fannoni na kimiyya da sauransu, din su alfiziya wal kimiyya, physics da su chemistry da sauransu, duk ga sunan. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Ko gobe kakka yi mamaki a kirkiro wani ilmi wanda babu shi kuma. Duk dai Allah ya wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, al'umma ta karɓa da al'umma ta kira da al'umma ta karɓa. Don al'umma annabi kala biyu ta. Akwai al'ummar da sun karɓa kiran annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi imani da shi. Akwai al'ummar da ba su karɓa kiran ba, amma dai cikin al'umma annabi suke, kawai dai ba ummatul ijabati ba ne. To duk dai mu'jiza annabi ce sallallahu alaihi wasallama. Don haka in jirgin sama ya tashi, in jirgin sama ya tashi, duk dai al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi. Tunda asalin wanda ya fara jirgin sama ai musulmi na, shi ya fara tashi. Ya tashi, ya tahi, ya tahi kololuwa a za a dawa bai sani ba ya faɗo. Ya kan tashi ya sama, amma bai san wanda zai dawo ba. Wanda ya shahi AI ɗin ga artificial intelligence, ba shi a kolin yanzu abin da ake ciki ba. Eh, kolin abin da ake ciki. To duk cikin algorithm na Khawarizmi. Eh, duk algorithm na, duk cikin hanyar algorithm ta. Ilmin nan nashi, wannan ƙa'ida dai wanda ya aza algorithm ɗin, ita ta ake bisa gare ta har yanzu. Mallan Shamsu ko? Duk ita ta ake bisa gare ta. Ashe kaga dai kenan duk dai wayu allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, duk dai kayan na al'umma annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, ilmin bukkan na al'umma annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, kimiyyar da fasaha ta al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne, duk ta musulmi ce, su sun ka ɗauka sun ka umhana da ita, mu ko mun ka aje kayan gado. Haka sai mu tahi tsaye. Na'am. To faskuruni, ku ambace ni, ku tuna da ni, ko ku ambace ni bis salati, da yin sallah. Azkurkum, in ambace ku, bis sawabi, ta hanyar saka muku. Ku ambace ni ta hanyar yi mini sallah, yin sallah da yin tasbihi, tsarkake ni, zikiri na, yawan zikirin Allah da sauran ibadodi, ni ko sai in ambace ku. An ce ma'ana ta hadisin nan na Abu Huraira da ya ce man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. Wanda duk ya ambace ni to za a ambace shi. Daga shi sai ni ya ambace ni, to ni ma zan ambace shi. In ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka, shikenan. Sannan in ka ambaci Allah subhanahu wataala cikin jama'a, to Allah zai yayata ka cikin jama'a. Wane wane kaza ina so ne, don haka ku so shi. Wane kaza ina so ne, don haka ku so shi. Kuma lahira Allah subhanahu wataala shi baka lada. Na'am.
To abin da yasa an ka ce fazkuruni, mallan ya ce bis salati da sallah, saboda shi zikirin Allah in ma dai a yi shi da halshe ko a yi shi da gaba ko a yi shi da zuciya, ba uku ba kenan. In ma dai ya zama na cikin zuciyarka, ko ka yi shi da gabanka na aiki haka, ko ka ambaci Allah da halshenka. To duk sallah gaba ɗaya ta tara waɗannan, duk ta tara waɗannan. In ka kalli karatun sallah da kabbarorinta da tasbihatu waɗanda a cikinta da addu'ar da haka ya cikinta cikin sallah, to kaga duk wannan zikiri na nami na halshi. In ka kalli ruku'i da sujuda da tsayi da zama da surmuyawa, kaga duk wannan shi kuma mi, shi kuma zikiri na na aiki, kana aiki da gabanka. To shi ko khudu'i da khushu'i, kankantar da kai da haka ya cikin sallah, da halarta girman Ubangiji da haka ya cikin sallah cikin zuciyarka, da muraqabar da haka da Ubangiji cikin zuciyarka, ganin cewa lalle kana gaba ga Ubangijinka, kana bauta mishi, kana ganawa da shi, to shi ko wannan zikiri na na zuciya. Don haka sallah duk ta tara waɗannan. Shi yasa Mallam Abdullahi da ya kawo ya ce faskuruni, ku yi zikiri na bis salati da sallah, saboda mi? Saboda duk ta tara anwa'u na zikirin Allah. Azkurkum, ni ko ya ambace ku, bis sawabi, ta hanyar ba ku lada. Wash eh bis salati wat tasbih go ne haka shike, bis salati da sallah, wat tasbih da tsarkake Allah, amma bai kawo min wat tasbih ba lalle. Ya sa shi ko? A to. Eh? A ku adda ya ga. Ah, na'am, to lalle sai a hishe shi. Bis salatu wat tasbih. Mallan jana da sai a hisu na ka bai shi. Wat tasbihi. Wa nahwihi go? Na'am. Washkuru li, ku gode mini, ai ku gode ma ni'imati, ni'imata bi da'ati, ta hanyar yi mini da'a. Wala takfuruna, kada ku butulce mini, bil ma'asiyati, ta hanyar saba mini. Ya ayyuhal ladina amanu, ko lokaci eh? To subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.